من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu warahmatullah.
Ci gaba insha Allah ta'ala kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan wuri. Yau za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Sunan An-Nasa'i rahimahullah, daga hadisi na 45, kuma har yanzu muna cikin Kitabut Tahara. Malam ya ce babul istinja'i bil ma'i, babul istinja'i bil ma'i. Babin baya ya karantar da mu ɗaya daga cikin hanyoyin tsarki, shine ainihin al-istitaba bil hijara, wato yin tsarki da ainihin duwatsu. To yanzu za mu shiga cikin wata hanya daban daga cikin hanyoyin tsarki, wanda kuma shi ne abin da aka fi sani, kuma shi ne al'asl, shi ne istinja bil ma, yin tsarki da ainihin ruwa. Babu istinja bil ma'i. Malam ya ce akhbarana Ishaq ibn Ibrahim. Ishaq ibn Ibrahim mutlaqan haka ana nufin Imam Ishaq ibn Rahawayh. Ishaq ibn Rahawayh. قال أنبأنا النضر قال أنبأنا شعبة بن الحجاج عن عطاء ابن أبي ميمونة. A baya mun karanta akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Ata ibn Yasar, akwai kuma Ata ibn Abi Maimuna. Wannan shi Ata ibn Abi Maimuna. قال سمعت أنس بن مالك. Na ji Anas ibn Malik. Waɗannan sunaye guda biyu, duk yadda kai kuskure ka faɗi, za ka dace da sunan wani. Idan ka ce Anas ibn Malik, kana nufin sahabi Sayyidina Anas ibn Malik ko? Wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10 yana hidima. Akwai kuma Malik ibn Anas, shine babban limami na Ahlus Sunna, Imam Malik. Yaqulu, amma Anas ibn Malik shine sahabi, Malik ibn Anas kuma shine tabi'ut tabi'in, Imam Malik da muka sani. Yaqulu, yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a ahmilu ana wa ghulamun ma'i nahwi idawatan min ma'in fayastanji bil ma'. To, kalmar kana, malamai sun yi maganganu guda biyu game da kalmar kana a nan. Kana a nan shin tana nufin al-istimrariyya, wato fil fi'l, ci gaba da aiki kenan, kana yaf'alu kaza, ko kuma a'a, ana nufin ithbatul fi'l? Shin ithbatul fi'l ake nufi ko kuma ithbatul fi'l ma'a istimrarihi? Abubuwa ne guda biyu muhimmai, saboda kana tana zuwa cikin hadisai masu yawa da irin wannan siga ko sigan da ta kama da wannan. Wasu malamai sun ce kana tana tabbatar da ithbatul fi'l ne, cewa tabbas Annabi ya taɓa shiga, ya taɓa shiga al-khala'i. Yanzu mun san khala'i ai ko? Ga kuma ga abin da ya gudana, ya shiga cikin khala'i. Annabi ya taɓa shiga cikin khala'i, amma kuma ya yi tsarki, gashi, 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 ila akhir. Wannan tana fa'idantar da isbatul fi'l. Shi yasa sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'i tabi'i duka sun yi. Wannan shine maganar farko, kuma shine maganar da ya fi rauni. Maganar da ya fi ƙarfi shine isbatul fi'li ma'a istimrarihi. Kana tana tabbatar da aiki, tabbatuwan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas yana shiga banɗaki, kuma idan ya shiga ga abubuwa da yake, idan yau ya shiga abin da zai yi kenan, in gobe ya shiga abin da zai yi kenan, rayuwarsa gaba ɗaya abin da yake kenan. Ya yi istimrar da yin tsarki bayan shiga banɗaki misali, da yin tsarki, amfani da ruwa in dai bai yi tafiya ba, to amfani da ruwa har ƙarshen rayuwarsa. Kai ma za ka yi amfani da hanyoyin tsarki da suka sauwaka gare ka, musamman idan kana zaman gida, za ka yi amfani da ruwa ila akhir hayati. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka bistimrar, ba wai ya yi shi sau ɗaya kawai ba, a'a, yana yin shi da'iman fi hayati. Sai idan bai samu hali ba ko kuma ya shiga cikin wani yanayi na halin tafiya, to akwai hanyoyi da ake bi wajen yin tsarki. Allah ya sa mu gane.
To kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala, ya kasance idan ya shiga ban ɗaki, ahmilu ana wa gulamun ma'i nahwi, sai ya ce ni da wani yaro, ma'i tare da ni, nahwi irina, ni da wani yaro tare da ni irina, sai mu ɗauki idawatan, wani kwano na ruwa ko wani buta na ruwa ko wani abu da ake ɗaukar ruwa a ciki, min ma'i, sai mu ɗiba, wato mu sa ruwa a ciki, mu cika shi da ruwa ko kuma zuba ruwa a ciki wanda zai kai biyan buƙata. Fa yastanji bil ma'i, sai annabi yayi tsarki da ruwa. Wannan hadisi yana, wannan shine tarjamarsa, amma za mu koma kan hadisi. Gaban farko ya ce ahmilu ana wa gulamun. Ahmilu ana, a ka'ida ta larabci, tunda ya ce ahmilu, to ai yana nufin shi ne ai. Ahmilu ana ne dama da'iman ai. To yanzu ina fa'il yake? Shin kalmar ahmilu ana, ana shine fa'il ko kuma ina fa'il yake? Duk lokacin da fi'ili ya zo da ainihin ɗaya daga cikin harufa guda huɗu, to fa'il nashi zai zama mustatir, imma mustatir wujuban wa imma mustatirun istihbaban. To a nan mustatir wujuban ne, wajibi ne fa'ili ya ɓoye, sai gashi an bayyana da shi. Abin da ya zama tilas ne kar a gan shi, sai gashi an gan shi. In ka ce ahmilu ko nahmilu ko yahmilu ko tahmilu, kaga wannan harufa guda huɗu: ahmilu, nahmilu, yahmilu, tahmilu. Su da harufan ka haɗa su shine anaitu. Idan alfi'lul mudari' musaddar aka fara shi, musaddar an fara shi da ɗaya daga cikin waɗannan harufa, to lamiri zai zama mustatir. Misali, idan ka ce ahmilu ana kenan, yahmilu huwa, nahmilu nahnu, tahmilu hiya. To me yasa an fito da shi a nan? Yanzu kenan za a ce ahmilu fi'lun mudari' kenan, ana kuma fa'ilun kaza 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 fi mahalli raf'il fa'il ko kuma fa'il ne. To a irin wannan abubuwa suna yana da kyau mu ɗan san su. Duk lokacin da fa'il ya zama mustatir sai aka fito da shi, to wannan ba alfa'il ba ne. A'a, abin da aka fito da shi ne ta'kidul fa'il, abin da yake ƙarfafa fa'il ba fa'il ba. Asalin magana shine, idza ahmilu ana, ana wa gulamun ma'i nahwi, ahmilu ana, ana. Saboda ana ta farko ita ce fa'il, sai aka zo da ana ta biyu saboda ta fa'idantar da taukidi, ta tabbatar da cewa shi ne, tabbatar da cewa shi ne. Wannan ya zo cikin Qur'ani, fa idza stawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk. Kaga fa idza stawaita, wannan ta'un sunanta me kenan? Ta'ul fa'il. Istawaita, kaga tana fa'il, istawa fi'li, ta al-fa'il, ya zo lamiri cikin ta'un, wannan ta'un fi mahalli raf'il fa'il, wa anta ya zama menene kenan? Tawkid. Fa idza stawaita anta. To a nan ba tawkid ne, ahmilu ana, a nan ya zama tawkid. Asalin magana ahmilu ana, ana, sai aka ɓoye wancan, sai aka fito da tawkidi saboda a nuna ƙarfin magana. Sai ce wa gulamun ma'i, da wani yaro tare da ni, da shi da wani yaro tare da ni. To me fa'idar ambaton wani yaro tare da shi? Me yasa ba zai ce ai idan annabi ya shiga banɗaki ina ɗaukar ruwa ina kai masa yana tsarki da shi? Ai magana ta yi ko? Ambatan yaro me zai ƙara mana? Me fa'idar ambatan yaro? Ambatan yaro yana da wani amfani misali? To wannan shi ne abin da ake kira amana ta ilimi. Ba amana ta ilimi yadda ake faɗa a yanzu ba, al'amana ilmiya ba, ba wannan shi ne amana ta ilimi. Amana ta ilimi shine ka hakaito duk abin da yake da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yadda yake, ba ƙari ba, ka hakaito shi a yadda yake, sawa'an akwai wani ko ba wani, ka kawo shi a yadda yake. Shi ma yaro, shi ma ba dan yana da alaƙa da annabi ba, me amfanin ambatonsa? To dama ai an ce wato duk abin da yake maɗaukaki to zai ɗaukaka ne da abin da ya fi shi ɗaukaka. Misali, Matan shugaban ƙasa ba ta da wata kima ba dan mijinta shugaban ƙasa ba. Kamar matanmu ne ko ƙasa da su ma. Matan gwamna ba kowa ba ne ba dan mijinta gwamna ba. Wa haka zai wa haka zai. Saboda haka shi ma guda mutum ne da alaƙa da annabi ne, hidiman annabi ne, shi ma wani abu ne. Ai ba ma annabi kawai ba, har manyan malamai, malaman addini wanda ya shahara da malamin da yake an san shi, misali irin su Albani, su Usaimin, su Imamu Zahabi, wa man qablahu wa man qablahu. Ɗalibin da yake tare da su shi ma zai samu wani nau'i na sharaf, na ɗaukaka saboda alaƙarsa da su. Misali, in ba dan Ibn Taymiyya ba, da ba za mu san wani sunan shi Ibn Qayyim ba, ba za mu san shi ba. Da ba za mu san su wani sunan shi Ibn Kathir ba a madrasa ta Sheikh Islam Ibn Taymiyya. Da ba za mu san shi Imam al-Bazzar ba. Al-Bazzar ba wancan mai littafin Musnad. Al-Bazzar wani malami ne daban daga ɗalibai na Ibn Taymiyya. Da ba za mu san wani malami sunan shi Imam Ibn Rashiq ba. Da ba za mu san Imam Ibn Abdul Hadi ba. Duk wannan ba za mu san su ba. Da ba za mu san Shamsuddin Az-Zahabi ba misali. Da ba za mu san da yawa daga cikin malamai wanda sanadiyar Ibn Taymiyyah an san su, kaga da ba za a sani. Kuma in ba dan Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ba, da ba za a san irin su Al-Hasan ibn Abdul Latif wa kaza ka duk wannan ɗaliban wannan madrasa da ba a san su ba. Kuma ba dan su Imam Malik ba, da ba za a san Ibn al-Qasim, Ibn al-Majishun, Ibn Wahab, Ashhab ibn Abdul Aziz, duk wannan ba za a san su. Ibn Abdul Hakam duk ba za a san su ba. To ina kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa ya ce ahmilu ana wa gulamun ma'i. Wannan gulamun a harshen Larabci da an ce gulam ana nufin al-ibnu saghir, ƙaramin yaro, shi ne za a ce mai gulam. Kamar yadda bawa shi ma ana kiransa gulam. Ma'anan farko cewa ibnu saghir, qala rabbi anna yakunu li gulamun, da kenan kuma lokacin da za a haife ka kuma ƙarami ne, ibnu saghir, walam yamsasni bashar. Bawa ana kiransa gulam, kamar yadda ana kiran kakkarfan mutum, kakkarfan mutum shi ma ana kiransa ne gulam. Jam'in gulam shine ghilma, jam'ul qilla. Idan yara misali gulam, yara da ba su da yawa, ba su kai 10 ba, ana kiransu ghilma. Misali ka ce ra'aytu ghilmatan min al-awlad ko ghilmatan min kaza, misali ghilma bi kasr al-ghayn, ghilma, wanda shine jam'ul qilla. A Larabci muna da jam'ul qilla, muna da kuma jam'ul kasra. Jam'ul qilla yana nuna adadi kaɗan, jam'ul kasra kuma yana nuna adadi mai yawa. Sai da biyu shine jam'ul kasra, jam'i wanda yake nuna biliyoyi, adadi mai yawa, shi kuma za a ce ghilman. Wa yatufu alaihim ghilmanun lahum. Saboda lahira babu maneji, za a ce ga wani abu bai kai ba, a yi haƙuri, wani ya gama kai kai ba, babu wani, kowa nashi ya ishe shi, ya yi masa yawa in ya yawa. Saboda haka waɗannan ghilman suna kai komo a cikin aljanna. Wa yatufu alaihim ghilman, ba a ce wa yatufu alaihim ghilmatan ba. Ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun, kamar lu'lu'i boyayye da bai taɓa yin datti ba, kullum haka za ka gani. Kamar yadda namiji rashid, ar-rajul rashid, alaysa minkum rajulun rashid, namiji haka mai da kuke haka, ana iya kiran mutum gulam, gulam. Saboda bismi ma kana, an yi al'akari da ka taɓa zama yaro, saboda haka yanzu a ce maka gulam babu laifi. Kamar yadda ƙaramin yaro ana kiransa shehi, saboda ana al'akari da abin da zai biyo baya, ɗan gidan ilimi ko ɗan gidan ƙoƙari, ko iyayensa suna da naciya, ko da ba ilimi suna ƙoƙari, an san su da kashe kuɗi su karanta da yaransu, kuma ga ɗansu ne ƙaramin yaro, za a ce masa shehi saboda an lura da abin da zai biyo baya. Bi'tibari ma yaqul. Kamar Imam Zarkashi, Badruddin Zarkashi, duk danginsa ba masu ilimi ba ne, amma sun kashe kuɗi ya karatu, sun taimake shi ya karatu. Yana ɗaya daga cikin malaman sunna da ba su san wahala ba samu ilimi. To shi ne ce kama yuqalu lis-saghir shaykh bismi, wato bi'tibari ma yaqulu ilai. Kuma kalman gulam da ghilma da ghilman sun zo cikin Larabci, har da kalman gulama, Gulamatu, duk wannan ya zo cikin harshen Larabci. Misali kamar mace ana ce mata gulamatu, ya halatta a harshen Larabci. Kamar yadda wani mawaki yana siffanta doki godiya, yana ce yuhalu laha gulamatu wal gulamu. Anan kalmar gulamu ya zo, kalmar gulamatu ya zo. Al-Imam al-Azhari, Isma'il al-Azhari, ko Imam al-Azhari umuman haka, ya yi ƙarin bayani game da wannan. Ya ce sami'tu al-araba taqul, ya ce na ji Larabawa suna cewa. Idan ka ce al-arab, kana iya cewa qalat al-arab ko kuma qala al-arab, duk babu laifi. Larabawa sun ce, Larabawa ta ce, duk ya halatta a Larabci. Sami'tu al-arab taqul aw sami'tu al-araba yaqulun, duk ya halatta. Yace ya ji sami'tu al-araba taqul lil mawlud, ga da wanda aka haifa, hina yulad zakaran, lokacin za a haife shi namiji, Laraba suna cewa gulamun, suna kiransa gulam. Shi yasa wancan baiwa Allah ta ce qalat rabbi anna yakunu li gulam. Walil kahl, wanda ya zama kahal, wanda ya bar 30 a baya amma bai kai 40 ba, wanda ana kiransa kahal. Wasu malamai sun ce har wanda ya kai 40 ma kahal ne. Alkahal shine wanda zai ɗauki nauyi a kafaɗunsa kuma zai jure ya yi tafiya mai tsawo kuma bai gaji ba. Wanda kuma yana buƙatar nau'i na nuna da dafuwa. Mutumin ƙauye zai ɗauki abu a kafaɗansa awa ɗaya, wanda wani ba zai iya ba saboda ya nuna, ƙashinsa ya nuna, ba wai shekaru ne ba, nunan ƙashi. Amma galibi nunan ƙashi yana tafiya da shekaru ne. Likitoci sun yarda da wannan. Walil kahli gulamun, shi ma wannan wanda ya kai wannan shi ma ana kiransa me? Gulam. Wannan fashin fi kalami, wannan ya yawaita harshen Larabci. Wasu malamai sun ce gulam ana nufin huwa alladhi tarra sharibu. Al-gulam shine huwa alladhi tarra sharibu, shine wanda gashin bakinsa ya fita ya kewaye nan. Za ga wani abu duhu duhu kafin gashin baki ya fita ga yaro, yaro da zai balaga, za ga wani duhu duhu, musamman farin mutum, za ga wani duhu haka yayi nan haka ko kafin gashi ya fita. To wannan layi da yayi shine ana kiransa tarra, tarra ya turru tarran, tarra sha'r. Kamar yadda idan mutane suka yi jeri, suka yi babur, suka yi jeri haka, za a ce tarran nas, wato sun yi layi layi layi, wani yana bin wani, wani yana bin wani. Musamman yanzu halin da ake ciki, za a shiga banki ko za a shiga wani wuri haka, sai ga mutane sun yi layi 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 ko saboda ana tsoron menene? Kuma wannan abu yadda suke tsoron shi, da suna tsoron Allah haka ne, da mun ji daɗi, da komai namu ya gyaru. Ga mutane sun rufe bakin su, sun rufe numfashin su, wai likita ya umarce su da wannan. Ina corona cikin wannan halin da muke ciki da Allah, tsakani da Allah? Muna jiya kafafen watsa labaru, wai Najeriya an samu 461, wannan da safe kenan, da magriba an ce sun cika 70. Kuma yanzu da za a nuna a ce maka ina suke, kai kanka, su ba da sun ce haka, ka tambaye su ina suke wayannan adadin, ba za su iya nuna maka ba. Amma kullum ka kalli labaru na waje, kana so ka san labarin gida, ka kalli kafafen watsa labaru wanda ƙasashen da suke yan ba ruwan suna faɗin gaskiya, za ka ji adadi yana ta ƙaruwa. Ba wai babu ba, amma cewa akwai shi ya kai wannan haɗarin har mu ji tsoro mu lalace ana wani kai ya kai. Malamai sun ce in kana jin tsoron ciwo, wannan tsoron shi ma ciwo ne, shi ma zai lizamce ka, saboda kana ramewa, kana damuwa, har na'urorin jikinka sai su na ƙasa, aikinsu ya amfanin su sai ya ƙasa. Allah ya jarrabe ka, ya jarrabe ka, dama ba zai jarrabe ka ba, zai jarrabe ka ai. Kuma in zai jarrabe ka, kai ne zaka tsara masa yadda zai jarrabe ka, kai ne zaka nuna ya Allah ga in zaka jarrabe ni na baka sashi kaza. To amma abu sai a kambama shi. Wannan corona fa da ai wannan damuwa da wannan da ake maganan nan, cututtuka da suka fi shi da yawa muna tare da su tuntuni. Me yasa hankalin mu bai tashi ba sai wani wannan? Saboda haka tsoron wannan abu shirka ne gaskiya. Ba a so mutum ya ji tsoron wani Allah akan abin da babu wanda zai yaye shi sai Allah. Wannan babu wani baturen da zai yaye mana wannan. Kuma yadda muke addu'a arewacin Najeriya, ko abin da ya fi corona za mu ji tsoron shi ne? Amma kuma yadda aka takura mutane, wanda abu da a ce da gaske ne akwai shi kowane gari, da ya za a yi da mu kenan? Dan Allah za a yi da mu. To Allah ya kiyaye. Na'am, wasu malamai sun ce waqila min hini yulad Ila an yashi, an ce tun lokacin da aka haifi mutum har zuwa lokacin da zai tsufa duk ana kiransa mai gulam. Wasu malamai sun ce haka. Sai ya ce ma'i, tare da ni, ma'iyya, tare da ma'i, ai musahibun li, yana da zamtata, yana tare da ni, ma'ana yana tare da shi waje guda. Akwai tarayya makaniya, akwai kuma tarayya nafsiyya. Kana tare da mutum a wuri, kuma kana baka tare da mutum a wuri, amma kuma kana tare da shi a zuciya. Yanzu annabi ba ma tare da shi ta fuskar jiki, amma kuma muna tare da shi da sahabbansa nafsiyya, imaniya muna tare da su. Shi ne abin da fuqaha suna cewa al-ba'id fi ma'na al-qarib, manesanci amma ƙarƙashin ma'anan makusanci. Sai ya ce nahwi. Me ma'anan nahwi? Ai mithli muqaribun li fi sinni, wani yaro irinsa wanda ya kusa da shi a cikin shekaru, bai kai shi ba. Wannan shekaransa 8, wannan shekaransa 7 da ɗan watanni, ko kuma shekaransa 7 misali, kaga yayi kusa da shi kenan. Shine nahwi, ay mithli muqaribun li fi sinni. Sai kalma ta gaba ita idawatan. Idawatan, in an ce idawatan ana nufin ina'un saghir, ƙaramin kwano, saboda su ba su da butoci irin wayan. Yanzu muna da butoci, zamani ne ya canza. Datin ana amfani da cikin ainihin, ana amfani da akushi da wasu abubuwa irin na gargajiya irin na da, wanda kuma irin wannan abubuwa irin na da lafiyarsu ma ta fi na'urori na yanzu. Yanzu ku duba robobin nan, bayan sun mutu sun lalace, sai a bi su a bola, sai a ɗauke sai a je a sake nika su, sai a sarrafa su, sai a zuba ruwa ciki. Idan ruwa ya daɗe ya kai awa 2, awa 3, awa 4, ya daɗe a ciki, kai ka san sinadari da aka yi amfani da shi, kai ka san mai wani irin illa zai ma wannan ruwan? Ka sani? Kai ka sani? Ai roban kanta an sa sinadari a ciki, zai yi ma shi ma ruwan ba an sa sinadari a ciki, sai suka daɗe suka shiga juna, sun yi awa 8, 4, wai ka wai ruwan sanyi, sai ka zuba ka sha, ka san illan da zai maka? Amma iyayenmu da suke sha cikin tulu da akushi da sauran abubuwa da suke sha, ba ga yadda lafiyarsu take ba. Shi yasa shugaban Amerika har ya mutu baya sha cikin roba, yana sha cikin kayan da, cikin tulu ne yake shan ruwa, ƙaramin tulu haka yake da shi, duk inda zai tafi za a zuba a ciki zai sha. Harry Truman, shugaban Amerika wanda ya fara mulki 1945, wanda ya kai babban makami na kare dangi akan Japan, Hiroshima da Nagasaki. Wannan shugaban ƙasa, wato an san shi da kiyaye lafiya. Wannan ba wai mu ne yanzu ba, ba muna magana su muna koyi da su ba ne, a'a, abin da ke gidanmu ne aka tafi da shi, sai aka sa masa riga, sai ya ce ai ba namu ba ne, nasu ne, sai mun ce eh mun yarda, saboda mun zama makafi. Wannan akwai muna da shi. Aljira, wannan tulu su ne jira ai, ana magana su. Ko a wannan zamani misali in kana sha ruwa a cikin su ko ana maka cikin su, ai ba wanda ya ce maka shirka ko kuma rashin wayewa. Ka fada cikin ciwo ai shine rashin wayewa. Allah ya samu dace. Saboda haka ina'un saghir min jildin, daga ainihin fata, ƙaramin kwano na menene? Na fata. A shekarun duk abin da ake shi daga fata sahhi ne, yana da lafiya ba. Tuttakhadhu lil ma'i, wato ana tanada ta musamman saboda ruwa, musamman saboda ruwa, saboda ainihin wannan. Kamar yadda akwai kwano da ake amfani da shi ƙasashen Laraba, ana kiransa as-satiha. As-satiha kwano ne ake amfani da shi saboda a tanadi ruwa a ciki. Jam'in idawa shine adawa. Adawa, ba in adawa ba, adawa. Kalma ne ta kusa da juna amma ba wai yare ne ba. Adawa, alifun dalun alifun sai wawun da kuma menene ya arako, adawa. Ko kuma a taƙaice wannan fassara ta yi maka tsawo, ba sai ka wahalar da kanka ba, sai ka ce ma'anan idawatan ay matharatan. Al-mathara shine kwanon da ake sa ruwa a ciki dan ayi tsarki da shi, kwanon da ake tsarki da shi, kamar buta ko wani roba ko dai wani abu da muka sa ruwa a ciki, to wannan idawatan shine matharatan. Mun fahimta ko? Sai ya ce fayastanji bil ma'i, sai ya yi tsarki da ruwa. To kalmar fayastanji, kamar yadda muka sani a baya, al-istinja minan najwa, daga ainihin najwa. An-najwa shine ainihin tafiya, ainihin ƙasa tudu, ƙasar da ba shimfiɗaɗɗiya take ba, tudu haka take.
Inda za a yi ruwa misali, wanda ya tsallake a saman wannan tudu da wanda ya zauna ƙasa, waye zai jika kuma ko kuma waye ne tsira daga ruwa? Ai wanda ya tsallake akan tudu ko? To asalin annajwa shine al-ardul murtafi'a. To sai ka nufaci wannan ƙasa al-murtafi'a li qada'il haja, sai ka zauna ka biya buƙata. Idan ka je ka zauna a rami ko ka shiga daji ko itatuwa ko dai ka shiga wani kogo, kamar ƙasashen da suke da koguna irin su Morocco, Algeria, Tunus, wanda suna da koguna sosai, ka shiga ka yi kwana 100 ma ba wanda zai ganka. Musamman yanzu da gwamnatoci suka gyara su. To in wani abu ya same ka ƙarƙashin ƙasa ba za ka yi sani ba. Amma in ka hau akan tudu a sama, kana kallon duk abin da zai zo. In ba dabban daji ne muguwar dabba, kafin ta kai ka ai ka sauka ta wancan gefe. In daga wancan ta zo ka sauka ta nan. Saboda haka mutum kowane lokaci zama yana da hattara. Amma kuma hattaran nan kar ta kasance ta kai matakin shirka. Ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum. Galibi mu da muke son addini, ilimi da wancan, zaka same mu da gafala da aminci da abin da bai cancanci aminci ba, yadda da wanda bai cancanta ba, da yadda da maganar da bata kai a yadda da ita ba, da yadda da aikin da bai kai a yadda ba. Ana samun mu da wannan rauni. Mai addini yana da saurin gamsuwa, nan da nan ya yarda da abu, a ƙarshe kuma zai cutu. To sai a tara da wannan. To idan an ce al-istinja asalinsa daga najwa shine tudu, to ma'anarsa kuma izalatun najwi. Me ma'anar izalatun najwi? Kau da datti daga jikinka, rabuwa da wannan datti da yake manne da wanda ya fita daga jikinka kuma sashensa kuma yana manne da kai, ka rabu da shi. Wa huwa al'adha, wato shine al'adha. To a bayan gida wanda yake ciki a cikin jikinka, Allah bai ɗaura maka ka tsarkake shi ba. An ɗaura maka ka tsarkake wa zahiri, shine kawai wajaba kanka. Maganar cewa wa yustahabbu, wato kaza kaza ila akhirih, wannan ba magana ce ta mutunci ba gaskiya, ba haka ya kamata ba. Amma za ka ganta a rubuce, kuma ba duk abin da ka rubuta ilimi ne ba. Wannan shine tarjaman wannan hadisi. Gaba ta biyu shine fawaid na wannan hadisi, duk da ba su da yawa. A fa'ida ta farko daga cikin fawaidul hadith shine dalla hadithul bab ala khidmati salihin, in ji malamai masu sharhin wannan hadisi. Malamai sun ce wannan hadisi ya nuna muhimmanci da sunnanci da cewa addini mashru'i ne hidima ga salihan bayi. Hidiman salihan bayi nau'i ne na neman kusantaka zuwa ga Allah, ba bauta ba ne, kuma ba ƙasƙanci ba ne. Idan ka ce hidima ga salihan bayi ƙasƙanci ne, to in an kalli rayuwa kuma kusan kowa makaskanci ne, saboda babu wani wanda yake da sharaf da ana masa ayyuka da su cancance shi ba kuma a ce shi ba shi ya fi as-salihin ba, babu. Saboda haka salihin, khidmatu salihin, wannan hadisi ya ishara, saboda shi wannan bawan Allah sayyidina Anas da wani yaro tare da shi sun yi hidima ga wa? Annabi. Kuma shi menene? Annabi kuma shi salihi kuwa shi ne ma shugaban salihi. Wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i. Malam Usaimin ya ce wanda bai shiga cikin wannan layin huɗu ba, ba zai shiga aljanna. Saboda wanda bai shiga wannan ba, ba musulmi ba. Dole sai ka shiga. Salihin tana da faɗi. Duk mutumin da ka san ya bi Allah da annabi, annabi ko ba annabi ba, sunan shi menene? Salih. Da khidmatu salihin wa ahli al-fadli, da mutane ma'abuta falala. Za ka ga wasu mutane cikin jama'a, Allah ya kore musu sanayya da mutane, sun zama ƙofofin alheri ga al'umma. Sai ga mutum shi ba malami ba, shi ba mai sarauta ba, shi kawai dai gashi wani dattijo ne a unguwa, ana ganin girman shi, kuma mutum saboda shi ma ana yin wasu abubuwa. Fiskan shi yana da alfarma, ba a iya kallon fiskansa a gaya masa baƙaƙen maganganu. In kuma har an kalli fiskansa an gaya masa baƙaƙen maganganu, to wannan ma'auni ne na wanda ya gaya masa ba mutumin kirki ba, mutumin banza ne. Akwai mutane da su haka suke, ba sa shishige cikin duk abin da bai shafe su ba ko abu mara amfani. In an ce bai shafe su ba, abin da ba shi da alaƙa da addini, ba irin yadda ake fassara ba. Ai abin da bai shafe ka, ma'ana abin da bai shafe ka kai ba. Ai wannan shine ra'ayin Machiavelli. Machiavelli ya ce idan ka balaga ka kula da kanka kawai, ka watsi da kowa. Kar ka damu da kowa. Ya ce ko ka yi aure, matan ka yi aure misali, Daga matanka sai yaronka da bai balaga ba, su ne family. Amma yaron da ya balaga, 16, 17, 18, in yaro ya balaga, ɗan shekara 2 ya balaga, to yana masa abun ya ɓaci. Machiavelli da shi ne fa ya karantar da mugunta a rubuce. Duk gwamnati da ka sani tana da mugunta, duk gwamnati da ka sani. Machiavelli ne ya nuna musu, ya ce musu, wato yankan bayan mutum ɗaya ne daga cikin matakai na mulki. Ka yi yankan baya, mutane su zaɓe ka. Yace in ka zo neman zaɓe, in ka zo neman naɗa ka kan kujerar mulki, ko ka zo neman mulki wajen mutane, duk maganan da kwakwalwarka zai tuna da bakin da zai faɗa ka gaya musu, in dai mai daɗi hankalin su ya kwanta. Saboda ya ce mutane galibi wawaye ne, kar ka ɗauke su a matsayin cikakkun mutane ko kuma dabbobi, ka ɗauke su baina baina, kuma ka gaya musu duk abin da za su yarda da shi. Idan suna dariya ko suna murmushi ko suna tafi ko suna gudu a bayanka, dalili na cewa maganganunka sun yi nasara kansu. Ka kalli nasara, kar ka kalli ingancin magana. Shi Machiavelli shi ke faɗin wannan. Saboda ka kalli shin za ka yi nasara da ƙarya? Eh, to gaskiya ne, ƙarya zama gaskiya. Ba za ka yi nasara da gaskiya ba? Eh, to gaskiya ya zama ƙarya. Ya ce abin da zai kawo natija shine gaskiya. Misali, inda za ka ci abinci mai kyau, za ka ci abinci lafiyayye halaltacce, ba za ka ƙoshi ba. Amma za ka ci mummunan abinci ka ƙoshi, to shine daidai. To ya faɗi irin wannan abubuwan. Ya ce shi yasa za ku ga suna ce jama'a yi haƙuri da mu, ƙudirinmu kaza kaza, sai a rubuta takarda a sa hotuna, a ce to ga ƙudirin da aka ɗauka. In Allah ya kai mu wannan kujera, insha Allah, kaza kaza kaza. In Allah ya kai, idan mu ne muke yi, inda mu ne ake yi, mu wakilanku ne, za mu kai kukanku, insha Allah, kaza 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 kaza. Amma kuma ka duba kuma yaudara ne, khiyana. Yar'adua marigayi shugaban ƙasa na ƙarshe. Ba yana cewa wanda suka zaɓe ka sun menene? Ya yi magana ne mai kama da wannan ba. Afkar ne na Machiavelli. Kuma magana da ya faɗi gaskiya. To kaga abu ke. Sai kaga mutane abin da yake da asali addini sai girman kai da isa da tsageranci. Amma abin da ba shi da asali kuma sai kaskantar da kansu, su zubar da kansu ƙasa don neman wannan abin. Wannan shine ma'auni da ya sa mutane ba ka ganin albarka cikin rayuwar da yawa daga cikin mutane saboda wannan abu. To khidmatu salihin wa ahli al-fadl, sai kaga dattijo anguwa yana da mutunci, yana komai, in kun mutunta shi babu laifi. Dattijo ne, kun mutunta shi, menene damuwa a ciki? Amma da sharaɗin cewa ya cika sharuɗan mutunci ne. Kana dattijo kana shan taba, kaga ba dattijo ba. Kaga ka zama tsoho ko wani iri daban. Kana shan giya, kana ƙarya, ana majalisi da kai, baka son addini, baka zuwa masallaci, amma wai kai dattijan anguwa, a'a. Ko kuma a samu mutum a ziga shi, a gaya masa baƙaƙen maganganu akan wani, kuma ya hau ya zauna. Wannan ba dattijo ba ne. Dattijo shine wanda zai zauna ya nufaci alheri kuma alheri yake yi, har mutane Allah ya cusa musu sonsa da sha'awarsa. Kima da daraja da kake gani ba sai kana da ilimi ba. Ko baka da ilimi, sanadiyyar albarkacin halayyanka za ka samu kima irin mutane. Kuma duk inda za ka je Allah zai baka haiban da za ta fitar da kai a can. To amma in baka riƙe daidai ba, ka zama magulmaci. A nan kake nan, in za a nemi sharri 10 a anguwan ba za a ganka a ciki ba, amma in za a nemi alheri 10 ba za a ganka ba. Sharri ko da guda uku ne, kai ne gaba gaba, kaga ba dattijo ba ko? To wayannan su da ahlul fadl. Wa ala istikhdam ar-rajul ba'd atba'ihi al-ahrar, khususan idza ursilu lidhalik. Yace musamman mutum yana iya amfani da wasu daga cikin mabiyansa, sawa'an ya haife su ko bai haife su ba. Mabiyansa na addini, mabiyansa na siyasa, mabiyansa na rayuwa na yau da kullum, mabiyansa na shugabanci, na sarauta, na menene, babu laifi ya sa wasu ayyuka da suka shafe shi, in ji malamai. Babu laifi. Wasu ayyuka da suka shafi jama'a, ko kuma a ce wane wane yana da matsala, ka je da Allah ka san yadda za ka warware masa matsalarsa. Wane ana bin sa bashi 1000, da Allah ka san yadda za ka yi a warware masa matsalar. Ka zama mabuɗin alheri, miftah. Kuma yana da muhimmanci a zamantakewar mu na addini na yau da kullum, ya zama muna taimakon junanmu. Idan wani yana da matsala, to mu haɗa ƙarfi waje guda mu fitar da shi daga wannan matsala. Wancan yana da matsala, haɗa ƙarfi a fitar da shi daga wannan matsala. In dai babu wannan tsakanin mutane, to ƴan uwantakansu ba ta samu ba. Allah ya samu dace. Wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, Wa ala jawazi al-isti'anati fi asbab al-wudu, kuma ja'izi ne ka nemi taimako wajen sabuba na alwala. Misali, kana iya neman buta wajen wani ko ruwa wajen wani, duk wannan yana ƙarfafa alaƙa. Ka nemi buta wajen wani ya baka, ruwa wajen wani ya baka, kaza wani ya baka, musamman wanda kake gani ka girme shi, misali wanda kana da falala a kan shi, ka sa shi yi maka wani abu wanda zai zama sababi na kai ga alwala, kamar yadda waɗannan bayin Allah suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da Annabi bai sa su ba. Kuma ba daidai ba ne kaga wanda yake gaba da kai ko wanda ya girme ka yana ta faman yin wani abu, kuma za ka iya masa ba kai ba, to alamar cewa ba tarbiyya ke. Ba dama a ce wanda ka fi shi, kai kuma ka san wanda ya fi ka, amma kuma wai kuna daidai, kaga yana ta fama a ce kai ba za ka taimaka ba, alamar cewa ba tarbiyya. Duk abin da yake gudana kenan ba. Saboda haka tarbiyyar da aka nuna mutane wai dukkan mu daidai, wannan ƙarya ne. A duniya ma ba daidai muke ba, lahira ma ba daidai muke ba, wani ya fi wani. To idan dukkan mu daidai ne, kai da Annabi me yasa baka zama daidai ba? Ko Sayyidina Abubakar ba ya fi ƙarfin mu gaba ɗaya al'umma ba? To me yasa ba mu zama daidai ba? To kai da mahaifinka me yasa ba ku zama daidai ba? Me yasa baka aike shi ba? Ya ce ka tashi ka je ka yi kaza maka. Abin da yake a rayuwar mu ba shi, amma sai a yi da'awansa wai akwai shi. Kaga ba gaskiya ba ne tsakani da Allah. Inda can haka aka fahimta, to yanzu littafi bai yarda da wannan ba. Allah ya samu gani. Sai abu na uku, jawazu ittikhadhi aniyatin lil wudu. Jawazu ittikhadhi aniyatin lil wudu. Ja'izancin ware kwano ko buta musamman na alwala. Ka ware wannan shine buta musamman da kake amfani da shi. Wastihbab at-taba'ud, kuma mustahabbancin in za ka yi tsarki ka nesanci mutane. Mustahabbi ne, kar ka zauna kusa da mutane, wani ya ga wani abu ko ya ji wani abu ya raina ka. Saboda nafsiyat na mutane daban-daban suke, ruhin mutane, halayyar ruhi na mutane daban-daban suke. Wani ba abin da za ka iya raina ka, wani kuma ƙaramin abu ya samu dalili kenan. Ai rannan ma ai kaza kaza kaza, can ma ai kaza kaza. Saboda shi haka nafsiyarsa take, ruhinsa ba ta da rauni, ba ta da ƙarfi, tana da rauni. Kaga sai a guji wannan. Wal istitar an a'yunin nas, kuma mutum ya suturce kansa da ainihin idon mutane. Abin da ya shafi al'aura ba abu ne mai sauƙi ba. Inda qada'i haja, lokacin da zaka biya buƙata. Wa jawazi listinja'i bil ma'i, da kuma ja'izancin yin tsarki da ruwa. Kana iya yin tsarki da duwatsu kawai ya wadatar, da ruwa kawai ya wadatar. Kana iya da duwatsu da ruwa, amma idan ka yi da ruwa ba za ka haɗa da duwatsu ba. Saboda abin da ake nema an kai ƙarshen sa, wanda yake shine mai al-inqa, shine tsarki. Jama'a muna fahimta da kyau? Saboda haka wannan hadisi ya ƙunshi tarbiyya, ya ƙunshi tarbiyya ga ƙanana da manya. Yawwa, Allah ya sa mu gane. Sai hadisi na gaba. Mala ya ce, أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن معاذة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، سيدة عائشة أم المؤمنين رضوان الله تعالى عليها، da kuma mahaifinta gaba ɗaya. Ta ce, مرن أزواجكن أن يستطيبوا بالماء فإني أستحييه منه، فإني أستحييه منه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعله. Kaga nasiha Sayyida Aisha ta yi wa ainihin, saboda Sayyida Aisha tana karantarwa. Waɗanda sun ce karantar da matan aure ba kyau, ko kuma matan su karantar ba kyau, to gaskiya wannan duk ƙarya ne. Idan sufiya suna faɗin wannan, 'yan ɗariƙa suna faɗin wannan cewa karantar da mata ba kyau, to wannan jahilci ne da kuma rashin sanin tarihin gidansu. Amma inda sun san tarihin gidansu ba za su faɗi wannan ba. Idan mun lura a harkar ɗariƙa, Shehu Ibrahim Kaulaha yana yawan maganar mamansa, cewa mamansa malama ce, sunanta Hajiya Aisha. Kuma yana yawan dogon bayani akan mamansa. To kaga inda bata karantar ba, ko ba karantar da ita ba, ya aka yi ta zama malama Hajiya Aisha? Da yake. Na biyu, shi Shehu Kaulaha kansa, wanda ba ƙaramin tarihi ba, wai dogon tarihi ba, kar mu je da nisa, bari kusa kusa.
A Shehu Kaulaha kansa yana da 'ya'ya mata da a duniya gaba ɗaya an san su da karantar da Qur'ani da haddace shi, da kuma sun haddatar da dubban mutane, dubbai, karka ce 1000, dubbai. Misali daga ciki Hajiya Maryam. Gaskiya in kana ya shiga na'ura ka gani da kanka, Hajiya Maryam har yanzu tana da rai, ta tsufa. Adadin mutanen da suka haddace ƙarƙashin Hajiya Maryam, ita kanta bata san adadin su. Akwai Hajiya Zainab, akwai Hajiya Fatima Zahra, wanda ta rasu a wannan shekara watan 4 ko watan 6 ne. Ita ce ɗiyarsa babba. Duk waɗannan mahaddata ne kuma sun haddatar da Qur'ani, sun karantar da mutane hadda. Waɗannan an karantar da su ko ba karantar da su ba? Saboda babansu ya kawo malami daga Mauritania yana karantar da su. Kaga ashe gashi gidan ɗari kamar samu ana karantar da ainihin mata. Kuma in ka duba kuma a cikin a tariƙar Tijaniya, sufaye kansu wanda suke sama da ainihin Shehu Kaulaha, matan su zaka suna da ilimi, ilmin fiqh. Misali ka je kaman gidan su Malik Si Tivaouane, za ka samu akwai mata da suke suna karatu kuma sun zama malamai kuma suna karantarwa. Ka je Mauritania, akwai malamai mata ƙarƙashin makaranta ta Shehu Muhammad al-Bashir ko al-Mushri ko Shehu Muhammad al-Nahwi, duk akwai mata da suke malamai. Ka je Morocco a yanzu, akwai abin da ake kira al-majalisu al-karasi al-ilmiya, ad-durus al-hasaniyya, darussa na Shehu, darussa na ainihin Sarki Hassan, Hassan na biyu na Morocco. To zaka ga ko yanzu ka shiga cikin rabit nasu na'ura, zaka gani daga cikin darus masu darussa akwai mata, ga mazaje dubbai, ga ambasadoji na ƙasashe, ga ainihin manyan 'yan diplomasiya da sarki da mukarrabai da kowa. Morocco gaba ɗaya suna gaban mace tana karanta da su. Ka shiga na'ura ka gani. Wanda shi ma bai ne shi ba 'yan dariƙa bane wai? 'Yan dariƙa ne. A tariƙar Azuziyya, Tunus, Jazair, akwai suna karanta ba akwai. Haka za ka samu. Ko Shehu Ɗan Fodiyo ba an ce akwai a cikin 'ya'yansa akwai mata malamai ba? Ko babu? Akwai. Saboda haka me yasa kuma Ahlus Sunna idan suna karantar da matan su ko matan mutane za a ce wannan abu menene ake cewa? Ba addini bane ko menene ake cewa? To ala hal, wannan gaskiya jahilci ne, ba san gidansu ba. Kuma in an bincika ainihin Fatima al-Fazariya, masallacin wannan Morocco, masallacin da yake kusa da masallatai guda biyu. Akwai masallacin inda kabarin Tijjani yake, akwai kuma masallaci na kusa da shi, Fatima al-Fihriya. Fatima al-Fihriya. Wannan masallaci na Qairawan, wanda yake Jami'ul Qairawan a Morocco, wanda ta gina shi ai mace ce. Mace ce ta gina shi, kuma tana daga cikin jama'atu Sufiya ne ita ma. Kaga yanzu abinda suke yi a gidansu sai ya zama bai halatta ba a gidan wani. To kaga wanda alamar cewa ba san tarihin gidansu ba. Amma ko kuma sun sani, masana sun sani sun ɓoye. Kamar yadda kake da ababin ilimi da kwakwalwar namiji da mace duk ɗaya, sai dai ababin halarta ne. Riƙe abu a haddace shi da kai da namiji mace duk ɗaya. A babin fahimta da wasu abubuwan da Allah ya ɗan bambanta su ya rage ta saboda kai ka jagorance ta. Kuma duk lokacin da ka zama irin ta kuma gida ya lalace. In kuma kai ka zama namiji, ta kuma ta zama mace, kuma abu zai tafi daidai. Saboda haka sai da mu a wajen mu, mu ba muna kafa hujja da waɗannan ba. Wannan an kawo su ne isti'raban, saboda sun ce a gidansu ma akwai. Amma mu gidanmu farko a Sayyida Aisha radiyallahu anha. Dama malamai mata Annabi guda uku. Mata Annabi su ne malamai. Akwai Sayyida Aisha radiyallahu anha wa ardaha, akwai Ummu Salama, akwai kuma Hafsa. Waɗannan guda uku, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa a'lam nisa'in nabi, a'lam ummahatil mu'minin. Wato su ne mafi ilimi daga cikin iyayen mu mu'minai. To ashe kenan Annabi ma a gidan shi ya karanta. Kuma matansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyida Aisha ta kafa darasi a cikin gidanta. Ɗalibai suna zuwa suna karatu, akwai shamaki tsakaninsu. Wani lokaci sai a zo a tambaye ta fatawoyi, a hadisi kaza Annabi ya ce kaza, sai ta ce a'a. Shi yasa ta ci gyaran, ta yi gyare-gyare har sun kai 400. Ta yi wasu sahabbai gyare-gyare, kurakurai na sahabbai da ta gyara musu daga kuskure ya zama daidai sun kai 400. Akwai hadisi tana cewa wahima Ibn Umar, Ibn Umar ya yi kuskure, ba haka abin yake ba, ba haka annabi yayi ba. Kamar yadda ita ma an yi mata gyara, amma ba yawa, gaskiya ba yawa. Kuma a tarihin musulunci, idan ka ji da'if a ilimin ilmul jarh wa ta'dil, in ka ji an ce maka da'if, munkar, malami kaza ba shi da hadda ko kaza, to maza ne, babu matan da ta samu wannan matsala. Babu mace guda ɗaya cikin ilimin hadisi da'ifiya ko munkara ko saboda ita hadisi ya zama da'ifi, babu. Wannan ma ba ku ji kunya ba. To haka Allah ya so. Ala ayi hal. To Sayyida Aisha radiyallahu anha, wannan hadisi yana daga cikin hadisan karantarwarta. Tana cewa, a kafin mu ci gaba akwai Mu'adha ko? Akwai malama Mu'adha. Kaga gashi nan. Sayyida Aisha mace ce, kuma ta karantar da maza da mata. Daga cikinsu akwai Masruq ibn al-Ajda'. Kuma daga ciki akwai malama Mu'adhatu. Ba ana sa Mu'adhu ba? To in ka ƙara da ta'u kuma ya zama mace, Mu'adhatu. Ita wannan sunanta Mu'adhatu bintu Abdillahi al-Adawiyya, Ummu Sahba, Ummu Sahba al-Basriyya, daga cikin mutanen Iraki, Basra, al-abida, akwai ibada. Akwai ibada sosai, wanda kuma yana da karanci a cikin mata. Mu maza kafin ka samu, in ka samu wanda suka damu da addini mutum 10, to za ka samu bakwai suna kula da ibada da kyau. Misali ma, in ba a yafe ma uku ma, huɗu, za ka samu huɗu cikin 10 suna kula sosai akalla da sallah. Amma mata ko da masu addini ne, za a samu masu ibada kaɗan ne a cikinsu. Yana da kyau ku san wani abu ɗaya. Akwai bambancin kana ahlus sunna da kuma abidi. Ana samun mujarradin ahlus sunna ba abidi ba ne. Amma ka haɗa da sunna da ilimi ka zama abidi kuma yana da wuya. Wannan abu yana da wuya. Kana ahlus sunna, kana da ilimi, abidi yana da wuya. Sosai yana da wuya. Shi yasa a cikin malamai ba akwai ulama'ul ubbadu, malamai masu ibada, irin su Imam Nawawi, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Malik mai littafin Alfiyatu Ibn Malik. Sai ga malamai ne kuma abidai, ga yawan ilimi, ga yawan ibada. Har Ibn Qayyim yana mamaki yadda Ibn Taymiyyah ke bauta. In yayi sallah asuba ya zauna masallaci kenan har azhar. Kuma bakinsa baya shiru, yana ta ibada, yana ta ibada. Har ma ya tambaye shi ba zai je ci abinci, ya ce ai ba in yana zikiri baya ma jin yunwa ma. Mu kuma muna zikiri, yanzu za ka ga typhoid ya tashi. Kafin ka yi zikiri kuma ba shi kwata-kwata gaba ɗaya. To Allah ya samu dace. Ya ce murna azwajakunna. Ita wannan malama Mu'adha ta karɓi karatu. Malaman da suka karantar da ita akwai Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akwai Sayyida Aisha radiyallahu anha. Ita kuma ta karantar da ɗalibai. Daga cikin ɗalibanta akwai Abu Qilaba Yazid ibn Rishk. Abu Qilaba Yazid ar-Rishk, ba Ibn ba. Da Ayyub as-Sakhtiyani, da Asim al-Ahwal, da ta'ifa, da jama'a daga cikin malamai. Al-Imam Yahya ibn Ma'in rahimahullah ya ce, wannan malama Mu'adha thiqatun hujja, yaddaddiya ce sosai. Kaga ka gani ba ce da'ifiya ba, ba za ku gani ba. Al-Imam Zahabi ya ce, balagani annaha kanat tuhyi al-layl. Imam Zahabi ya ce, labari ya kai gare ni cewa wannan mata tana raya dare gaba ɗaya. Tana raya dare da ibada, da sallah, da nazari. Kun san idan an ce ibada, nazari yana ciki. Ba wai dole sai ka yi sallah ba. In ba da daddare ana sanyi ba za ka iya alwala ba, ba dole ba, alwala ma ba dole ba yi. Shi ma ba dole ba, mustahabi ne. In ka ga dama ko sunna ka yi shi ba, ka buɗe littafi ka yi ta karatu. Yayi. Ko kuma in ka ga sanyi yayi yawa ka yi taimama. Ci gaba da karatu, ci gaba da tilawa Qur'ani, ci gaba da zikiri, istighfari, ka nemi duk abin da za ka nema, ka nemi tsari, ka nemi alheri, ka nemi masara da komai. Duk wanda za ka iya nema. Saboda haka balagani annaha kanat tuhyi al-layl. Tana rayar da dare gaba ɗaya. Wannan ba yawa a cikin mata. Ba yawa a cikin mata. Wasu mata makaryata ne tsakani ga Allah. In kun ji aure farko farko sai ga ana ta faman nafila.
Allah ba da lada.
Ana ta faman nafila saboda a yaudare ta san cewa mai addini ce. Zuwa shekara ɗaya biyu sai ka ga kawai ta zama wani abu, wata halitta ne daban. Ya ce wa taqulu, kuma matan nan tana cewa, malama Mu'adha tana cewa ajibtu li ainin tanam. Take tana mamaki ido da take bacci. Ashe ba ta gamu ba. Ajibtu li ainin tanam.
Yace wa qad alimat tul ar-ruqadi fil qubur. Ina mamaki idan da take bacci alhali kuma ta san dogon kwanciya da za a yi cikin makabarta. Kuma ba mu sani ba, yanzu ita shekara ta nawa ne da wafati? Yanzu ta fi shekara 1300. Ibn al-Jawzi ya ce ta rasu shekara ta 83. To kai lissafi, ta wuce shekara 1300, ta wuce da 50 ma. Saboda tun wancan lokaci tana kwance a kabari, shi yasa ta yi tanadi. Amma a ce an tashi karatu ka je majalisi, dandali kai na majalisi, wannan shine majalisi, dandali ne wancan, gulma, filin gulma, zage-zage. Duk wanda yake zuwa makaranta cikin ku ba ruwanka da majalisi, dandali mutane. An tashi karatu ka je gidanka, ci gaba da hidimomi da iyali da komai, gobe kuma ka je ka nemi arziki. Lokacin karatu ya zo ka yi sauri ka yi alwala ka zo. Wanda ya fi maka, wanda shine mutuncin mutum. Kar a ce wai idan an neme ka an rasa a je wuri kaza, lungu kaza, wajen bishiyar nan inda ake wani itace nan za ku same shi. Ai baya barin wajen sai 11. Ana ƙoƙarin harka, ana bayani, ana sharhi. Wannan ba dattako, wannan shirme ne ba. A rayuwar da muke wannan ai ba zai amfane ka ba ko? Zai yi ma wannan hirar da kake da farko dai ba za ka samu lada ba. Tsakani da Allah ba zai ka samu lada. Na farko kenan. Na biyu, zai yi wani ɗan guntun yaro ya gaya ma baƙar magana. Za a yi musu a yi jayayya. Zai yi kuma wani an turo shi ne ya zo ya karance karance yadda zai damfare ka. Kuma da wannan da za a cusa maka duniya zuciyarka, cusa maka duniya zuciyarka, har sai ga addini ma kamar wani haɗari ne ma, kamar ya tare ma hanya kawai. Saboda da Allah a daina wannan abu. Kar a ce an san ka da wani wuri, wai an neme ka an rasa, can za a neme ka, wajen gulma za a same ka. A bar wannan duka. Insha Allah an bari ai ko? To Allah ya ba mu sa'a. Yace qalat murna, murna ku umurci ku mata, murna umarni ne. Idan maza da za a ce muru, a hadisi wancan Sayyida Aisha, hadisi Sahih Muslim, annabi ya ce muru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Anan kuma ya ce murna, ku mata ku umurci azwajakunna, mazajenku. Umarci mazaje. Kaga lokacin da Sayyida Aisha tana karanta da matan aure su umarci mazajensu kaza. Namiji in ya fita yana zuwa da ilimi, mata in ta fita tana zuwa da ilimi, shi yasa ba su lalace ba, tarbiyyar ba ta lalace ba. Mu kuma yanzu sai ka ga ba haka ba. Idan kai mai addini ne, sai ka ga matanka ba sa taimakon ka. Ba wai dukansu ba, amma galibi. In kuma ita mai addini, to zai wahala ta samu namijin da zai taimaka mata kan addini. Masu addini guda biyu da zafin himma guda biyu, haɗuwansu akwai karanci, ba su da yawa. To shi ne sai ce murna azwajakunna an yastatibu, an yastatibu, wato su yi tsarki, min al-istitaba, mun karanta istitaba ko, bil ma'i, da ruwa. To kalmar murna nan fi'lu amr, wannan fi'li ne na amr, musnadun ila nunin niswa, an danganta shi zuwa ga nunin mata. Min amara bi kaza ya'muru, mur. Wa nadhiruhu, kalmar mur fi'ili ne wanda yake da harufa guda biyu. A Larabci akwai harufa wanda suke umarninsu harufa guda biyu, akwai fi'ilai wanda umarninsu harufa guda biyu, akwai kuma harafi ɗaya. To daga cikin masu harufa guda biyu akwai wannan mur da kuma kul. Kul ba irin ba da Hausa ba. Da Hausa kul menene? Kamar ka bari kenan, amma da Larabci kuma ka ci. Kul, kul ta'am, ka ci abinci ko? Khudh, khudh, ka gani ko? Lin, ka yi laushi, lin fi kalami. Akwai kuma mai harafi ɗaya, waqa yaqi qi, waqa yaqi qi, kawai za ka ce qi ba, qi. Wa qina adhaban nar, wa qihim adhabal jahim ila akhirih. Sai ta ce, fa inni astahyihi. Ta ce, fa inni astahyi, ni ina jin kunyan su. Wace tana jin kunyan su? Sayyida Aisha radiyallahu anha tana jin kunyan wa? Maza. Astahyihim. Shi yasa tana umartar ɗalibanta mata su umarci mazajensu. Ita a matsayinta na uwa tana jin kunyan su, tana jin kunyan ‘'ya'yanta. Komai yawan shekarun da Sayyida Aisha, ko da ta girme ta misali, ko da wani sahabi ya girme ta, tana matsayin uwa ne.
Shi yasa da sahabbai suke girmama ta ba kaɗan. Ana mutunta, har Sayyidina Abubakar yana girmama ta. Kaga shi ne ya haife ta ko? Yana girma sosai. In dai ba ji labari wani abu ya faru ba, to Sayyidina Abubakar yana girmama ta a matsayin uwa sosai. Shi yasa za ka iya ka haifi wanda ya fi ka. Wannan kuma alheri ne ba sharri ba, ɗaukaka ne. Inda kai ka tsaya, naka kuma ya zo ya ci gaba. To in dai bai kai ka ba, gidanku ya mutu ai. Kai kana 300,000, ɗanka ya zo 150,000.
Allah ba da lada.
Kai yanzu alhaji ne? Ɗanka ya zama alhaji da kyau, ai bai gaje ka ba. Ko kuma kai ka yi karatu, ka kai risala, to ya kamata ɗanka kuma ya kai Bukhari. Kai ka haddace daga amma zuwa ƙasa, ɗanka kuma ya haddace Qur'ani gaba. Kullum ka tura naka yi gaba. Shi ne bayan ka zai kyau. Yawan in ka tura naka yayi gaba sosai, to yadda ya gaba haka za ka samu yawan abin da ya samu, yawan albarkan da za ka samu. Yanzu misali kana zaune kawai ka ga yaro, akwai ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani da Sahihu Muslim da Alfiyatu Ibn Malik. Ana kawo shi ana musabaka da shi, sai an ɗaga shi kamar sa shi kan wannan kujera, kamar wannan ba zai iya hawa ba. Ƙaramin yaro ne sosai. Yanzu wannan ka gani ba za ka ce kai Allah kaza kaza addu'a ba? To addu'ar da zai tsaya kan shi ne ba zai tsaya kan iyayen shi ba? To kaga abu kenan. Kuma wanda ya ɗansa ya haddace Qur'ani, yawmul qiyama za a zauna da shi kan kujera, kuma za a sa masa hulan girmamawa, tajul maqam. To in bai haddace ba, a samu na sallah kawai, ba haka wasu suke cewa ba. To wani tun da bai haddace Qur'ani ba ya samu na sallah, to yana baƙin ciki wani ma daga cikin gidan shi ma ya wuce shi.
Allah biya.
Saboda haka ku kashe kuɗi akan ƴaƴanku su yi karatu addini. Wannan zamani boko zalla ba kun jarraba shi ba? Boko zalla kun jarraba tun da aka ba Najeriya 'yanci har zuwa yanzu. Ba kun ga abin da boko yayi ba? To yanzu ya kamata mu yi sabon yayi, ya zama 'yan boko mu ma da boko da addini duk sun haɗa. To in sun shiga gwamnati ko da ba mu ƙaru ba dai ba za mu wahala ba. An fahimta ko? Wannan shine ƙololuwan alherin da za mu samu da irin wannan gwamnatoci namu. Tsammanin samu kaɗan ne. To amma yanzu muke tsammanin tsira. In mun tsira kawai shikenan. An barka ka je gona ka yi hidimomi ka zo da masara, shikenan ya yi. Ba sai ka je Abuja ka ɗibi kuɗi ka je kaza ba ka kaza ba. Wanda sai wanda Allah ya bashi. Amma aghlabun nas tsira shine arzikin su. Allah ya samu dace. Na'am. Sai ta ce fa inni astahyi. Tana jin kunyar su. Al-istihya wanda ya nuna yana da kyau mace ta zama tana da me? Kunya. Idan ba ta da kunya ba, za a sake ta ko ba za a sake ta ba?
Allah ba da lada.
Gaskiya mu bari karatu ya zo kan mutum. Tunda karatu bai zo ba an bari. Amma Allah ya kawo mu karatu za mu yi.
Allah ba da lada.
Akwai laifuka 10 da idan mace ta yi su ta cancanci saki, ko a sake ta ko ba a sake ta ba. Mutum da ba zo kitabun nikah ba, za a ce an zuga mutane an kaza ila. Na'am. Astahyihim min al-istihya. Al-istihya shine al-inqibad, shine kame jiki, rashin sake jiki, ka kame jiki. Wal inziwa, mutum ya nannaɗe ya koma gefe, shine al-istihya. Kuma ya ta'adda bi nafsihi wa bil harf. Wani lokaci ana ta'addi, yana ta'addi da kansa. Misali ka ce istahyaituhu, na ji kunyansa, ko istahyaitu minhu, za ka yi wani. Inna Allah la yastahyi an yadrib. Saboda ka istahyaituhu wastahyaitu minhu, ya halatta. Fa'idodi na wannan hadisi. Wannan hadisi a zahiri ya ƙunshi fawaid. Fa'ida ta farko daga ciki, Sayyida Aisha radiyallahu anha malama ce sosai. Kuma bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta ci gaba da yin kuka da kaza kaza ila akhirih, ko kuma irin yadda mata suke a yanzu ba. Ba ta shiga cikin halin galabaita, tashin hankali ba. A'a, ta ci gaba da zama akan yadda Annabi ya karanta da ita. Wannan fa'ida ta farko. Fa'ida ta biyu, Sayyida Aisha ta ci gaba da yaɗa manufan Annabi, manufan mijinta. Ba irin yanzu idan ka mutu sai ta auri wani kawai gashi nan kawai. Ai, wa ake ba da aljanna ba Allah ba ne, ta bar wa Allah komai hannunsa. To tun kafin ka bar wa Allah, ai komai yana hannunsa ne. Ba kai ne za ka bar masa ba. Kai da ake jira ka bar wa Allah. Saboda haka sai galibi matan ba sai kaga kawai in mutum ba shi, da ta auri wani kawai, wani gari, wani aljani aljani, musulmi musulmi. Wannan wa musiba ne. Ba sa tantancewa, ba sa kishin aƙidanka, ba sa kishin mutuncinka a bayanka. Sai ka ji kawai ta auri wani, matan malami ta auri wani Mataimakin wani gwamna ɗan Allah da me ya haɗa ta da wannan? Ai ba za su iya zama ba ai. Yawwa, to kaji abin kenan. Saboda haka Sayyida Aisha ta ci gaba da yaɗa aƙidan Annabi da da'awa da kuma zama akan wannan hanya, duk abin da zai faru ya faru. Kuma ta yi shekaru masu yawa bayan Annabi, fiye da shekara 50. In ba haka ba, komai ya gurɓata. Faɗa akan kuɗi, rikici, sai ka ga ya raba kan 'ya'yan da aka bar su, ko da ƙanana ne. Wasu kuma suna neman su kashe iyayensu ma, mamansu ma kayya kayya ana ƙoƙarin raba su ko? Saboda su karantar da su addini. Inda sun karantar da su addini, ka nuna musu addini shine farko. Daga nan kuma rayuwa in ta samu, alhamdulillah, in ba ta samu ba dai, Allah zai ba mu. Ko ba zai ba mu ba? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah wa ya'lamu mustaqarraha kullun fi kitabin mubin. Yawwa, to sai a koya musu wannan tarbiyya. Wannan shine tarbiyya. Ya zama yadda magabata suka rayu, mu ma mu yi ƙoƙari mu yi wani abu, mu bi hanyar su. Mun san dai ba za mu kai su ba, amma mu yi ƙoƙari mu yi wani abu. Inna tashabbuha bil kirami falah. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falah. Zaka in ba za mu zama irin su ba, to mu yi kama da su, mu bi hanyar su. To kaga wannan kenan. Na'am, sai fa'ida ta gaba, ashe kenan babu laifi mutanen anguwa ko mutanen gari su samu wata malama su keɓanta ta, su taimaka mata, su tara matansu ta karantar da su, karantar da matan. Akwai irin wannan malama a garin Yamai. Wannan mata ta auri mazaje guda biyu, duk Allah ya karɓi rayuwarsu, sai take to yanzu ba za ta yi aure ba, kuma tana da ilimi, ta ci gaba da yaɗa da'awa. Yanzu ka je Yamai kowa ya santa. Kai, duk Nijar gaba ɗaya ƙungiyar mata na addini na Ahlus Sunna ita ce shugabansu. Kuma matan nan inda za ta zauna ma babu. Ni na san matan, tana zuwa makarantar mu, kuma tana gayyatar mu wa'azozi. Matan ta zo jami'a ba ta ɗalibai ta je wa'azozi, tana nan da ranta yanzu. Idan ta zauna a wannan gida ta kafa bukka, bukka ba wai gida irin wannan ba, irin bukka ka za ta kafa, sai a ce to ai zuwa watan kaza za ki tashi saboda mai gidan zai zo ya gina filinsa, sai ta tashi sai ta koma can. A matakin ƙasa gaba ɗaya santa. Wasu makaryata daga nan Najeriya sun yi alƙawari za su taimaka, ba su taimaka mata ba. Ita abin da ke so shi ne a samu mata gida ta zauna kan samu damar yaɗa da'awa. Ko ƙarfe 4n dare ne an kira ta, za ta fita inda sha'anin da'awa ne. Bazabar mai haka. Kuma ga ƙoƙari, duk da cewa shekaru sun ɗan sun ja kaɗan, amma himma tana ƙaruwa. Komai himman kai ka gama tana sai ka raina kanka. Wanda ya samu asali daga Sayyida Aisha ne. Saboda haka babu laifi mutane anguwa su tara kansu, wata mata malama ta, ai ta kira zuwa ga sunna mubasharatan. Kada bi wani tsani, wani tsani, wani kaza, a kira zuwa ga sunna mubasharatan. Duk wani kiran da mutum zai yi in ba zuwa ga Allah sunna mubasharatan ba, ba za ka ga albarkanta ba. Za ka zo ka gaji, ka bari, ka bari, abubuwa za su lalace, saƙon ba zai kai jama'a ba. Kar a kira zuwa ga kowa illa zuwa ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kyakkyawan niyya da kuma kyakkyawan nufi akan da'awa akan mutane. In mutane sun fahimta, bukatan ta ta biya. Mun fahimta ko? Wannan ya nuna kuma ashe kenan harka ta ilimi, karantar da ilimi ya wajaba har akan mata ma. Su ma wajaba kansu a karantar da su ko? Kuma ya nuna cewa musamman matsala ta tsarki, idan ba su iya ba, to sharrin su ba zai tsaya kansu ba, sai ya shafe ka da 'ya'yanka. Saboda sha'anin tsarki ya fi ƙarfi a ɓangaren mace. Sabuban da za su jawo mata tsarki sun fi sabuban da za su jawo maka yawa. Saboda haka akwai buƙatar kula da wannan janibi. Kowannen mai tambayi matansa ilmiyan ta san wankan janaba. Wankan janaba in ba sai ka je makaranta ba, kai ma ba ka iya ba yanzu, waye cikin mu bai iya wankan janaba ba? To sai ka koya mata ai wankan janaba yadda ake tsarki kaza kaza ila akhirih. Kar alaƙa ta zama galibi alaƙa tsakaninmu da iyalanmu ta gargajiya ne. An dafa abinci, cefane ya ƙare, an je an saya, ba saya ba, attarugu an haɗa, gishiri. Zani ya mutu saboda sallah ya kusa. A asibiti, bakon menene? To, irin wanda su ne matsalolin. Matsalolin kenan. Sai ka ga ba maganar karatu. Idan matanka biyu ne, kowanne ranar kwananta, ko da bata iya komai ba, kai ka ɗan ɗauko Bulugul Maraminka, sai ka kalli babi, ka ɗauko matsala ta cikin wannan babin, sai ka faɗa mata haka, addini ya ce kaza.
Kawai kar ka ba wani dogon bayani. Ke malama addini ya ce kaza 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 yadda ake yi. Kin riƙe? Eh, kin riƙe. In gobe ta zo, ya karatun jiya yake? Ai addini ya ce kaza. Kin yi? Eh, kin yi. Ya kai ai ba sai an buɗe littafi haddasa Abu Hurairah. Kai da Abu Hurairah ne. Ka yanko ka yi bayani kawai. To zuwa nan gaba kaɗan wallahi sai ta baka sha'awa. Amma kace za ku zauna zaman gargajiya, to wallahi akwai matsala, gidan ba zai haske ba. To Allah ya samu dace. Na'am, su fa'ida ta gaba daga cikin karuwar da za mu samu a cikin wannan hadisi shine ainihin mashru'iyya ta ainihin tsarki da ruwa. Saboda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaf'aluhu an yastatibu bil ma'i, ko? Sai fa'ida ta gaba da wannan, istihbabul haya'i lin nisa, mustahabbancin kunya ga mace. In za ka yi aure, ka nemi gidan da akwai kunya ko kuma yarinyar da take da kunya. Bayan ilimi da kyau da addini da duk abin da ke buƙata, sai ka nemi mai kunya ma. Amma idan ka nemi mara kunya wanda take da salafa, kaifin harshe da kaushin hali, to haka ɗanka, haka za ka haifi ɗa ko ɗiya mai wannan ɗabi'a. Ai yanayin matan da kalan matan da ɗabi'unta shine shi da 'ya'yanka ai. Hoton 'ya'yanka, yanayin matanka take to hoton 'ya'yanka yake. Kuma idan sun ɗauki wani ɗabi'a ta ka za su ɗauki nata ma. Sai ka haifi yarinya da sai ta yi maka ishara da yatsa. Saboda haka maman take yi. Ko ba gama? To Allah ya kiyaye. An dhikri ma yustahya minhu. Wato akwai buƙatar ka samu matan da ba ta ambatan abin da ake jin kunyansa zahiri. Yana da kyau ta zama tana da kunya, tana kinaya, zama tana da kunya. Musamman gaban iyaye da wanda suke manya, to bai kamata a ce an faɗi lafazin da bai dace da makamin mutum ba. Inda rijali da jani, musamman mazaje wanda suke ajinabai, su ma duk bai dace. To saboda ainihin lokaci yayi, za mu tsaya nan. In Allah ya kai mu darasin gobe, sai mu tashi daga hadisi na 47 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ƙara imani da lafiya.